Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin mu na Da Wace Kazo, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Shiri ne kamar kullum da muke kiran masu ruwa da tsaki, masana ko waɗanda suke riƙe da madafun iko domin tattauna maudu'ai nau'i daban-daban waɗanda ke da alfanu da kuma tasiri ga rayuwar al'ummar jihar Zamfara. Mu ba su dama domin yin sharhi, fashin baki, manufa shine su ilmantar da al'umma, su faɗakar da su akan maudu'in da yake kan gaba kuma wanda ake tattaunawa. Muna karɓar manyan baƙi guda biyu, shugabannin ƙungiyar nan na Zamfara Decide ko Matawalle 2023. Ƙungiya ce kacokan ta siyasa wadda aka asasa domin ci gaba da yaɗa manufofin gwamna Bello Matawalle da manufofin jam'iyyar APC mai ci da kuma fafutukar ganin cewa an ɗauki duk matakai na wayar da kan al'umma na ganin cewa an tabbatar da nasarar gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle a zaɓukan da ke tafe da kuma 'yan takarar jam'iyyar APC a zaɓukan da ke tafe a shekara ta 2023. Muna karɓar shugaban ita wannan ƙungiya na jiha, Honorable Suraju Haske a Sallaman Gusau, Maga'isan Gusau, da kuma Comrade kuma Honorable Yusuf Alhassan Kanoma, shugaban Shatiman Kanoma kuma shugaban kwamitin kula da sha'anin harkar ilimi ko a majalisar dokoki ta jihar Zamfara, wanda kuma shine sakatare na wannan ita ƙungiyar ta Zamfara Decide ko Matawalle 2023.
Shatiman Kanoma.
Shiri ne da za mu ba su dama domin yin sharhi akan al'amurra waɗanda suke kan gaba yanzu a jihar Zamfara. Idan al'umma ba su manta ba, yanzu in akwai wani cece kuce wanda shine yake kan gaba dangane da matakan da gwamnatin jihar Zamfara ta ɗauka musamman ga sha'anin harkar tsaro, shine waɗannan sabbin matakai da gwamnati ta ayyana na ganin cewa gwamna ya ba al'umma talakawa dama wanda duk ke da hali ya mallaki makami wanda ake kira legitimate, wato wanda doka ta yarda, domin ƙoƙarin ya kare kanshi ga wannan ibtila'i da kuma cin zarafi na 'yan ta'adda ko 'yan harin daji. Da kuma wasu kwamitota da gwamna ya ƙaddamar, duk waɗanda suke da alaƙa kai tsaye ga inganta sha'anin harkar yunƙurin ganin an kai ƙarshen wannan matsalar ta 'yan fashin daji da ta addabi al'ummar jihar Zamfara. Kuma cikin wannan tirka-tirkar ne gwamna ya samu dokan nan ta hukunta waɗanda aka kama da laifukan ta'addanci da fashin daji, wato anti-banditry law, karo na farko a jihar Zamfara, wanda kowa yana ganin huɓɓasa ce wadda ya kamata a yaba majalisar dokoki, la'akari da cewa wannan matsalar matsala ce wadda ta addabi kowa. 'Yan adawa nan ɗakin kun ji ire-iren su Shatiman Rijiya sun fito sun ce sun fahimci kulan gwamnati. Gwamna ya fito da waɗannan matakan ne domin ya bi ire-iren su 'yan adawa ya musu ɗauki ɗaya ɗaya ɗaure domin ɗai kada su zama mashi matsala ga cin zaɓen shi na shekara ta 2023. Ya kuma yi barazanar cewa gobe Litinin zai maka gwamna Bello Matawalle kotu domin ya kalubalanci wannan matakin da ya ɗauka. Baya gare akwai masana, mun yi shiri na turka-turka a nan ɗakin, masana sun ba da ra'ayoyi mabambanta waɗanda suke da alaƙa kai tsaye ga waɗannan matakan da suka ɗauka, kuma sun yi fashin baƙi akan fahimtar su. Ire-iren su Ahmad Maradun suna ganin cewa matakan da gwamnati ke ɗauka, abin da yasa koyaushe gwamna ya ɗauki matakai ake samun matsala kuma ba su ci, saboda mi ba a sa fikira da hikima da basira wajen tsaya a tsara abubuwan. Ya ce koyaushe yana jin baƙin cikin ayyana wannan gwamnati da cewa gwamnati ce wadda take tafiyar da al'amuranta bisa tsarin trial and error a turance, wato bisa kan mai tsotsai. Ana fitowa da tsare-tsare a gwada ba tare da an dubi cancanta su ba. In an dace a yi ihu, in an samu matsala a waske a ta bakin shi. To ra'ayoyi dai ne waɗanda ba za ka hana al'umma da ake mulki su faɗi ra'ayinsu ba da fahimtar su ga abin da suke kallo matakan da gwamnati ta ɗauka. Nan ɗakin yanzu muna da 'yan cikin gwamnati waɗanda za su yi ma al'umma sharhi, maybe akasin yadda al'umma ko kuma su 'yan adawan ma suke kallon waɗannan matakan da gwamnati ke ɗauka. Jama'a, muna muku barka da shigowa a wannan ɗakin.
Assalamu alaikum.
Sunana Anas Sani Anka, ni zan ja akalan wannan shiri kai tsaye, kuma ciyaman zan fara gare ka. Mai daraja gwamnan jihar Zamfara ya umarci al'ummar jihar Zamfara daga cikin matakan da aka ɗauka da su fito su mallaki duk makamin da doka ta yarda domin kare kansu ga harin 'yan ta'adda ko kuma 'yan fashin daji, wato waɗannan mutanen da suka addabi al'ummar jihar Zamfara. Akwai masu ra'ayin cewa fa gwamna tamkar ruwa sun ƙare ma ɗan kada ne, dubaru sun ƙare ma gwamnati, shi yasa gwamna ya ɗauki wannan matakin. Me ra'ayinku ku da kuke cikin gwamnati?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Dokta, wannan mataki da mai daraja gwamna ya ɗauka, ai wannan mataki wish ne na al'ummar jihar Zamfara.
Wato abin da suke so.
Abinda mutanen jihar Zamfara suke bukata shine gwamna ya gabatar. Saboda da bai gabatar da wanga matakin ba, ni na san da wata matsala ma sai ta iya faruwa. To amma saboda ya fahimci ga abin da an manufa ko buƙatar talakawa ne, to bisa ga haka ya kawo wannan mataki. Sannan abin da nika so mutane su fahimta, shi ɗaukan mataki na makami akwai shi cikin doka long ago, ba ya mutum ya kawo shi ba.
Amma abin da suka cewa wai sashi na 34 da aka dogara gare shi da ya ce kowane ɗan adam ɗan Najeriya is entitled to right to life. Ai ba a yi specifying cewa wai you can go to any extent na ka kare kanka a kundin tsarin mulki.
Akwai defense.
Including ɗaukan mataki. Ai sashen ne suka dogara.
Shi da nake faɗa maka, saboda hakan ga wannan sashe sai dai ga wanda bai fahimce shi ba. Abin da nake magana, ai ita kanta mallakar bindiga akwai tsarin da an ka yadda kana iya zuwa ka ka mallaki bindiga. Ka je ka yi obtaining license. Ai akwai wasu da yawa suna da bindiga.
Shatima Rijiya ya jawo hankalin ku cewa tun June 2019 shugaban kasa ya yi revoking duk license ɗin kuma ya hana ba da sabo. To ta ina za ku ba da license bayan akwai executive order tun 2019?
Kana ai aza magana ka kan magana Shatima.
Ai
Idan ra'ayin Shatima bai kamata kana ɗaukar shi ba.
Shugaban kasa ya sani executive
Mai hankali ya kamata ya yi magana ka saurara.
Akwai executive order ga.
Ba ina hujja?
Akwai ta, tana nan, kuma CP ranar Lahadi da kai ne ya jaddada cewa executive order da shugaban kasa ya samu hannu is enforced. Shi Elkana
Executive order da constitution, wane ne ya kamata ya
Wani ka prevailing?
Ah, to constitution ya ce ka ɗau bindiga?
Constitution ya ce ka kare kanka.
Kwarai da gaske. Constitution ya ce ka kare kanka.
Eh, amma ya ce ka ɗau bindiga.
Kuma constitution ya ba da in ka duba Police Act, akwai tsari na obtaining license.
Constitution ya ba da damar ka
Bari za mu zo gare ka kai sharhi ga wannan tambayar. Yadda take.
Legitimately ka yi obtaining din bindiga wadda an ka yadda da ita. Saboda wannan magana da Matawalle yi, ai wannan cece kuce da ya taso, wannan ya nuna cewa federal government ta shiga taitayinta, ta zabura, an halkar da ita. In kai magana a ce gwamna bai da 'yan sanda, in kai magana a ce gwamna bai da sojoji, wa da sojoji federal government, wa da 'yan sanda federal government, to it's not up to its responsibility. Amma da aka ɗauki wanga matakin yanzu, ba ya chief of army staff ya yi magana ba?
Eh, to ai magana kuma bai goyi baya abin da kun kai.
Ba wai goyon baya ba, ya fahimci cewa akwai loopholes ga ayyukansu, akwai kasawa ga abin da ya kamata su yi. Tabbatar da soja ta daga da bashi umarni da oda ba aikin Matawalle ba ne, ba aikin gwamna ba ne.
Aikin gwamnatin tarayya.
Aikin gwamnati tarayya ne.
Tsaro.
'Yan sanda su ta su yi aikin su, a basu albashi, a komi, ƙarƙashin gwamnatin tarayya suke. Magana da mai daraja gwamna yake shi, yace duk Zamfara ba tanka, babu tankar yaƙi, ba motar yaƙi, an ce yaƙi aka yi dan ta'adda. Sannan in kana yaƙi da ɗan ta irin wa'anga yaƙi, babu inda ake kai musu attack.
Sai dai in sun kawo.
Sai in sun kawo attack a ce an bi su da gudu bayan sun tahi, kuma an tahi ba a ci musu. To haka ake yi. Ai ba renin wayo irin wannan tsari na yadda jami'an tsaro ke ta yadda harkar tsaron jihar Zamfara. To babu alternative illa abinda mutanen suke gani yana ba su dama har suna mutane wulakanci, bindiga. To yau duk sun kasan kowa na da dama ya mallaki tashi bisa ga tsari na doka.
To yanzu ya
Ai in ka ji magana, in ka ji magana,
in ka shi kun ka dogara ya yi processing license, kuma ya ce muku akwai executive order.
Ai da tun daga CP zuwa Inspector General of Police duk za a bi ka'idar da tsarin da doka ya kamata a bi na mallakar license. Sun hanga in sun ce ma ba ɗaukar license, su zo su kawo jami'an tsaro isassu wadatattu a yaƙi wanga aiki, wanga ta'addancin, a kai ƙarshen shi. Amma ni ina shaida maka, gwamna Bello Matawalle da bai ɗauki wanga matakin ba, wallahi da sai mu ce bai san ciwon kanshi ba. Amma wannan ya nuna mana tsaye yake bisa ƙoƙarin kariya da biɗan ma talakawan shi zaman lahiya da haƙƙinsu, kuma ya ƙara ba mu confidence na cewa ba mu zaɓi lusayin gwamna ba. Ya ba mu confidence na cewa yana iya shiga ga mu bi shi duk inda za a tafi. Sannan ya ba mu ƙarfin gwiwa na cewa za mu tashi mu bi haƙƙinmu duk inda yake. In executive order ce, in wace ce, duk a jaye ta, a bada damar da mutane za su mallaka.
Ana jaye ta don Zamfara kawai.
Ba a jaye ta, Zamfara ba mutane ba ne.
To
To alhamdulillah.
Ce ana ganin cewa kamar dai ruwa ne sun ka kare ma dan kada a Hausance.
To ai alhamdulillah ka ce ana gani bari Yanzu kana ganin cewa gwamna na buƙatar bindiga?
Kuma yanzu kun shiga hurumin da ba naku. Ana gani, eh. Yana dai buƙatar jami'an tsaro masu bindiga.
Yana buƙatar, ka an sami tambaya ta da ni, gwamna na buƙatar bindiga don ya kare kanshi?
Yana dai buƙatar jami'an tsaro masu bindiga.
Yana buƙatar bindiga don ya kare kanshi?
Ah, bai buƙata shi a
Zai buƙata. Daman nan nake son ka faɗo.
Gwamna bai buƙatar bindiga, domin ka san tawagar da yaka tahiya da ita ko ta jami'an tsaro ta isa ta bashi wata kariya wadda mutum ɗaya shi shi ɗaya ba zai iya ba.
Ƙwarai. Ƙwarai.
So ina amfani da wannan ne domin a ƙara bayanan ma mutane cewa ba ra'ayin shi ba ne shi kacokan.
Ko abin da zai amfane
Ba abin da zai amfane shi ba ne shi kan shi, domin in abin da zai amfane shi ne da sai ya bari wani. Amma abun nan ya kai, tsakani da Allah, ya kai wani bagire da cewa ana ganin abu ya yi sauƙi, sai ka ji an taɓa nan, kuma an taɓa can, kuma an taɓa can. Ko da yaushe cikin gayyato ƙarin jami'an tsaro muke. A wurin nan hirata ta ƙarshe na yi ma magana ce muna magana da wani wanda ba zan so in faɗi sunan shi ba, har ya ka faɗin cewa gwamna zai ƙaru, ce me amfanin ƙaro jami'an tsaro, domin aikin da ya kamata su yi, tsakani da Allah, banda ni kaina banda na tsoshi su kai. Amma mu matsayin wakilan jama'a mun tabbatar da akwai damuwa a ko da yaushe a wannan bugire. Sannan ya zanto baka da zaɓi, idan baka tsaya ka kare kanka ba, za a isko ka a ci mutuncinka, a ci mutuncin iyalinka. Amma sai ka ga gari da adda yawan mutane kusan 10,000, mutum biyar su zo da bindiga su wace gari, su kama waɗanda suka kama. Yanzu ko wannan waɗanda da an ka kama mutum 29, an ce mutum biyar ne suka kama su. Akwai waɗanda suka yi gudu kuma cikin taimakon Allah sun sha. To mutum 29, a ce mutum biyar dai ko dai huɗu su rukka ma guda huɗu, za su iya ƙarhinsu. Amma saboda Bindiga ce kawai aka tsoro, bindiga ce aka tsoro.
Wannan bindiga.
Kuma ina ƙara baka tabbaci, duk wanda ka ji ya yi jayayya da wannan, ko dai yana goyon bayan waɗancan ko yana da hannu ga hulɗar da aka yi. Domin ni ina tabbatar ma na yarda da cewa bindiga ta hi mota muhimmanci ga kuma bindiga.
Amma Yusuf Kano, jayayyar da mutanen kake yi, ba wai suna cewa abin da suke cewa yanzu magana ce ake yi tsakanin mora'a, sorry, constitutionality da matsala ta humanity.
Na'am.
Shugaban ƙasar nan dai shi Allah ya ba, ko kuma shi kundin tsarin mulki ya azama nauyin ga suna magana ga abin da doka da wanda kundin tsarin mulki ya azama nauyi, shi adda hurumi, bai ce ai ba. Gwamna duk wanda yake cikin damuwa, tun da kundin tsarin mulki ya tauye shi, to yana da limitation na abin da zai yi. To ya kuke ganin za a reconciling tsakanin bin doka?
Kundin tsarin mulki bai tauye shi ba.
Ya tauye shi tun da shugaban ƙasa ya ba fawa.
Bai tauye Yawa, amma kundin tsarin mulki bai hana. Shin kafin yanzu ka yadda akwai mutane 'yan adam waɗanda ke mallakar bindiga 'yan Najeriya?
Kwarai.
Ah, to daga sama sun kasa wata ko daga waje suka sauta, ai hanya suka bi, hanya wadda ya kamata. To in har mun fahimci cewa aikin da sojojin nan ya kamata su yi ba za su yi ba, babu zaɓi sai mun yi amfani da namu wani means da muka ga zai hitan muna. Amma babu dalili da za a zo mutum biyar su zo su wace mutum 10,000 don ɗai sun riƙa bindigar su kuma ba su da bindiga. Rayuwa ce wagga guda aga kuwa, kuma ba wanda bai son tashi, amma babu wani uba da zai ji daɗi ko da ɗan shi mai laifi ne a zo ana kashe mishi ɗaya ɗaya bayan ɗaya. So abin da ke damun gwamna ne. Sannan ko da ya zanto yana tauye ko ɗaure yake, to sai ya yi wani yunƙuri da ke nuna damuwar shi. Saboda haka ko da wata executive order ta hana shi, babu dalilin da zai sa ba a nemi mafita ba. Kuma so da yawa akan yi jayayya da wani pronounce shugaban kasa ba mutum ba ne, mutum ne, kuma yana shi kan shi yana da nashi tunani wanda yana iya bambanta da abin da ya shahi mu. Bai san abin da ka faruwa ba ka cokan.
Amma yana da information.
Ban yi tsammanin wadatacce ba, ban yi tsammanin akwai wadataccen information ba, domin information ɗin da an gare ka kai da annan ba ɗaya yake da wanda an gare shi ba. Information ɗin da ya samu in an kashe mutum kaza, amma kana iya samun bayani cewa ana wuri kaza ana yi yanzu, wanda ga tunanina in kana da zarafi ko kuma kana da abun riƙawa, dole za ka je kai, tunda ka san da ta tsallake nan wurin ka ta yi. So babu dalilin da zai hana a nemi makamai.
Honorable, Har yanzu waɗanda suke ƙoƙarin jayayya da waɗanda matakan da gwamnati ke ɗauka, abin da suke cewa tun farko asalin an yi ta jawo hankalin gwamna Cewa tun 2019 yadda ya are ya higa lalurar tsaron nan, ya fahimci yana da limitation kuma ya bar gwamnatin tarayya ta yi abin da ya kamata, amma gwamnatin jiha ta are ta yahi. Yanzu ne da an kaga ko in jiha mahita ok yanzu ne da an kaga cewa yanzu ba mahita, sai gwamna ka magana cewa yanzu ya faɗi kasa hukumomin tsaro na gwamnatin tarayya.
Bari in fara da wani.
Zan iya tunawa ɗaya daga cikin sunan wurin ga ce sai da an kai ja ya ce ai sulhu, sojoji sun ka ce su da ano su yi sulhu, gwamna ya rinjaya sulhu ya kaso shi al'umma kaso, kuma sojoji sun ka bashi. Yanzu gwamna da kai ne ce sulhu ya fi.
Madalla, alhamdulillah, gaskiya ne.
To.
Sulhu ya yi failing. Amma abin da nake son kai in tambaye ka, lokacin da aka yi sulhun nan, shin an samu relative peace ko ba samu ba?
An samu.
We thought, ni am sincere, in ina faɗa da kai, aka zo aka shiga tsakani aka ce ku yi haƙuri, na ce wallahi na bari. Ai azumciya in kai ka bari tsakani da Allah, faɗa ya ƙare, sai mu ci gaba da hulɗar mu.
Ya ƙare.
Amma babu mutanen nan, wasu daga cikinsu akwai 'yan Zamfara, da bandits ɗin da informants ɗin duk akwai 'yan Zamfara, suna da wani haƙƙi ga gwamnati. Kuma abin da muka fahimta, wani lokaci yarda da sulhun ma ba ka da zaɓi don ba ka da abin da za ka yi ne. Idan an faɗi cewa akwai farmaki da ake kaiwa, a tashi a yi cikin gaggawa, wallahi mafi akasarin jami'an tsaron nan ba sa yi. Wasu kuma sai dai su je su yi ta ruri, ana ta halbi don ɗaya a ce a ba su sanarwa su gudu. Na samu wannan bayanin wannan tafiyar ƙarshe da ni da aka kashe mutum 11 mazaɓa a Kano, a garin haihuwa ta ma.
Mazaɓar kaɗin. Ok.
An ce waɗanda suka je ga mutanenmu na gari masu tsaron gari waɗanda suka supporting kuma su suka san terrain, amma sai jami'an tsaro suka halba bindiga don a san cewa sun zo, waɗancan su gudu.
Ka supporting jami'an tsaro.
Impression ɗin da aka ba kenan. To in har wanda kaka tuhuma ya yi saving ɗinka kana shakkun shi, to ba za a samu nasara ba, domin ko zuwa yi kusa gare ka, kai za ga ya zo ya cutar da kai. So babu wani abun kunya ga an yi yunƙurin sulhu. Tunaninmu kuma sanin kowa ne, ko yaƙi aka yi ba za a daidaita wurin yaƙin nan ba. In dai ana son a daidaita, sai an dawo an zauna teburin sulhu.
To amma tambayar da suka, me yasa kuka ganin laihin jami'an tsaro tunda sun hana ku yi sulhun kun kaki? Yanzu kuka ganin laihin.
Me yasa? Saboda mun ga cewa ba da gaske suka yi ba lokacin, ba za su iya yi ba, kuma gashi abin ya bayyana. Tun yaushe aka yi ce an walwala maganar sulhu, saboda su suna dawa su taɓa, amma menene aka yi? Menene suka yi?
To mu koma wurin ka. Wai me kake gani?
Gwamna bai da zaɓi sai ya yi unhwani da idan hanya ko tunani ɗari ba ɗaya a gare shi, dole sai ya yi ƙoƙarin unhwani da kowane. Amma za a fara da mai sauƙi wanda aka ganin cewa no victor no vanquish, sai a zo a zauna teburin sulhu, kai baka ga kai kayi hankuri, ni na hankuri, a zo a ci gaba da hulɗa. Kuma ga lokacin an samu Hillani na shigowa su ci kasuwa, a zo a yi sharu har wasa an yi da juna, amma daga baya su suka yi failing.
To yanzu barista, zan ji hama maganar nan. Mutane fa kamar suna ganin kuna kitso banban da makitsiya. Domin duk matakan da kuka ɗauka daga ƙarshe ya yi failing, kun shutting down network, abun babu wani result da ya kawo. Kun rufe kasuwanni, kun rufe gidajen mai, kun rufe makarantu, komi kuna yi. Abun ga dai ana ganin dai kamar yadda Ahmad Muradun ka faɗi, trial and error dai ne kuke yi. Babu wani tsari takamamme na ilimi wanda za ku aza wajen solving matsalar. Ni za ka ci.
Waton shi wannan matsala da ake faruwa ba issue ne na trial and error ba.
To an ce ba ku fahimci tsarin matsalar nan ba yadda.
A'a, matsala tana tahowa kuma ana
Shi da ya fahimta lokacin da yana kan chairman na Maradun local government, me yayi?
Bari zan dawo da
ina zuwa. Lokacin muna nan zanne, Abdulaziz Yari ya ce ya sauka daga ciyaman na Chief Security Officer na jiha saboda tsananin hitina ta rashin tsaro.
Na chief security.
Saboda me ya ce haka? Saboda ya ce bai da 'yan sanda kuma an ƙi kawo mai taimako. Shi wannan lokacin ba a trial and error da yake cikin gwamnati wannan yana ba da shawara. Haka shi maganganun shi na hassada ne. Kuma ya kamata ya dawo a yi magana a matsayin shi na mai hankali, ya magana ta hankali wadda hankali ka ɗauka. Yau ka zo da tsari domin ganin a samu maslaha. Ka ruhe nan, can ya ɓalle. To sai ka ci gaba da zama ɗinkin nan, ka ƙyale can, dole can ma ka kai wani ɗauki. So there are a lot of things. Sannan shi kan shi policy na gwamnati generally is not consistent.
Inconsistent.
Babu abun da aka consistent.
Yau duk da constitution da ake magana na ƙasa is amended, sai kai ana amending.
It's flexible, eh. It's amendable.
Akwai provision da aka bari don a buɗe, a gyara, a sake kullewa. To ita kanta, to duk lokacin da kace in kai tsari dole sai shi za a yi, to hauka kenan.
Shi mulki ba lissahi ba ne da shi ya karanta wanda 2 plus 2 is always 4.
To tsaya in faɗa ma wani abu
Shi
Eh.
guda da ya jiha muku, kila ka an samu na cewa babban abin da ya sa kun ka kasa nasara ga matsalar tsaron nan shine ku koyaushe ƙoƙarin shifting blame kuke yi.
Na'am. Eh.
In so dubu za ku zo ku tunkari mutane, su kun ce ana sabotaging, ana kuna tun ana walwala, maimakon ku fuskanci matsala sai ku yi ta ƙoƙarin blaming wasu.
Dole haka ne. Yanzu wannan magana ba sabotage ba ne. Ai ko da a ɗauka trial and error ne. Duka mun yarda cewa babu abin da zai iya zama consistent. In ka gwada wannan ka ga bai haifar da ɗa mai ido ba, sai ka yi devise another alternative.
Cewa me yasa wai in kun failing ba ku da kun failing sai ku blaming wasu sun kai sabotaging ɗin?
Me yasa ba za a bayyana da waɗanda suka sabotage ba?
akwai sabotage.
Yanzu shi ba sabotage ba ne. Ai in har Ahmed Maradun with sincerity da tsakanin shi da Allah yake sha'awar mutanen Maradun da jihar Zamfara, in an ce an yi kaza sai ce to Allah ya sa a yi nasara. Amma kullum magana shi negative ce kullum, saboda halin shi negative ne, shi kan shi negative ne. Babu wani mahaluki da na gani wanda bakin ciki ya dama kuma a ciki zai mutu, domin
Ka sassauta, ai ba ka bakin ciki don mutum ya faɗi ra'ayi ne.
inda bakin ciki ne, domin inda mutum ne mai biyayya, mai kirki, da akalla ya san wanda yake ya ɗauka jagoran shi. Jagoran shi ya aminta da sulhu, ya yaba. Akwai lokacin da ya zo ya ba da goyon bayan cewa za su haɗa ƙarfi da ƙarfi a ga an samu solution of problem.
Amma kuma da sulhu na hana faɗin gaskiya ga abin da mutum ya fahimta. A na ce ga abin da mutum ya fahimta, tunda shi fahimta shi ce layin nan.
Faɗi wata gaskiya, to a'a, tsaya, tun da kai ka ce faɗin gaskiya ne, ka faɗa man rana ɗaya yanzu kana nufin duk abin da gwamna Matawalle ya kai bai taɓa yin wani abin kirki ba?
A ga fahimta shi ba. A ba ni fa ba, na ce fahimtar shi.
Na tambaye ka ne, kana gani ka faɗi ran da ya zo ya taɓa faɗin wani abu na kirki ce ai gwamna ya yi kaza, ya yi ƙoƙari, amma kaza a gyara. Inda Ahmad Maradun mai hankali ne, mai wanda ya san abin da ya kamata, da ta hakan zai biyo sai a saurare shi. Amma irin haka duk magana da zai zo da ita za a watsar da jariri da ruwan wanka ne, saboda dama ya riga ya nuna bakin ciki ne, ya rasa mulki, kuma da izinin Allah har ya koma ga Allah ba zai ƙara samun shi ba.
To amma yanzu Kano ma me yasa wai matakan nan da kuke ɗauka suke failing? Bari in fara da kai.
Shi mataki
Ga ra'ayinsu cewa duk kun yi ta yi sun yi failing.
ba kowane ya failing ba.
Bari in fara da kai sannan in dawo. To kamar wani aka existing yanzu cikin matakan tsaron nan.
Matakan da an kai sun kai nasara suna da yawa. Saboda ni na taɓa hira da kai nan cikin wannan studio, na ce maka ni na ji da kunne na ba labari ba. Mutanen karkara suna godiya da an ka ɗauke network, sun ka ce don Allah ka adawa da network, saboda ɗauke network ya taimaka musu. Kuma har gobe in ban da masu akwai abubuwan da an samu nasara ta wannan haujin. Amma lokacin da aka samu nasara aka ga an yi a cibin wasu abubuwa, aka yi lifting, aka sassafta. Wannan daban ne, ba wai dan abu ya yi failing ba ne. A'a, an cimma wani gaba ne wanda ana iya sassafta. How many informants an kama? Over 2000 plus tsakanin wannan da makamai.
Da makamai.
Barayin da aka kama da yan hushin dare wasu na da yawa waɗanda an yi nasara ƙwarai, an samu bayanan sirri waɗanda an yi amfani da su wurin daƙile wasu matsanantan hare-hare da an kaso aka yi, kuma an ka yi nasarar kama wasu daga cikinsu. Sai haka batun a ce wai ko wane tsari an ka ɗauka ana failing ba gaskiya ba ne.
To yanzu zan ji hama kan wata magana ce shi ita ce.
Eh, ni ma ina son in ƙara kanta. Na
Ba cire Fulani nan wurin ya ce abin da ke ruɗin hukumar gwamnati, idan kana so ka ce matalakan Zamfara an samu nasara, to ya kamata ka auna percentage. Sai ba da misali ya ce kamar shi misali ƙaramar hukumar mulkin da hito ta Bungudu a nan ɗakin, ya ce kamin gwamnatin Abdulaziz ta aje mulki suna da record da aka gare su, ƙauyukan da an ka tada ƙauyuka 14 ne waɗanda 'yan harin daji sun tada su an wace su, amma yanzu suna da community sama ga 33 waɗanda mutane sun wace. Yace yanzu ya za ka haɗa 14 33 kuma ka ce matalaka na Bungudu yanzu misali an samu sauƙi?
Ai kai ya faɗa ma bai kawo shaida ba, amma abin da ya sa shi ma ba ciri ba zan mai da kaina baya ina ansa magana shi ba.
A ba mai ai kaga su yadda suke kallon abu daga waje ne.
Wannan cewa ba a ci nasara ba, ba gaskiya ba ne. Ni na zauna ai shi kai kana referring da abin da ya faɗawa bai kawo hujja ba.
Yace 14 against 42, kuma yanzu kai irin kaɗan gwamnati ka ce mai an samu nasara. Ai ina ba da hujjoji ne.
Magana ce sai in ce ma ga 14 against 4 ne.
To.
To wani zaka ai bai kawo hujja wadda ka gani ba. Shi kawai ka san direction ɗin shi.
Just verbally.
Daman ba wani abu zai yi babu shi tashi adawa da yayan shi ya kai.
So kuma wannan za mu ba su matsalar su ta cikin gida su ba. Amma in ya kawo ma sai ya ce sai ya ce sai ya ce ma misali sai
Amma ina gaskiya cewa yanzu garuruwan da aka tara sun yi bisa ga inda aka fito da
Ba gaskiya ba ne.
babu, sai ya lissafa ma, ai shine nake cewa sai ya lissafa ma ya ce da gari kaza da gari kaza, ya baka 14, ya baka kuma 34.
Ba gaskiya ba ne.
34.
Kai on your own za ka iya ko ba gaban mutane sai ka ko, very good, shi ne kan yi.
Independent verification.
Amma ba kowane mutum ya sha kanshin shi ba kawai ya bugo iskan shi daga Bungudu zuwa Gusau ya zo ya ta magana wanda ya ga dama.
Yanzu ya za a ce settlement 30 cikin Bungudu duk an tada su da biyu, amma bai kawo reference ɗin guda ba, ce wuri
Da biyu ma as against 14 kafin gwamnatin da ta wuce.
Yawa, exactly.
kaza da kaza da kaza da ya tsukuwa da ya ina, ya faɗe su, babu shi.
Sannan wani abu da nake son in ƙari kan cire network, kan daƙile network.
Okay.
Allah ya kaddare akwai wani repentant bandit da muka zauna da shi, da ni da Emir na Maru da speaker, don daga yanki na yake, yankin Bingi.
Na gani. Na.
Ya tabbatar mana cewa babu abin da aka yi da ya yi nasara irin daƙile network. Ya ce tsakanin da Allah daga Libya mota za ta taso ta makamai, babu inda za a tsayar da ita sai dai a ce ku yi nan, ku yi nan, har su kawo cikin daji.
Makamai.
Amma lokacin da an ka daƙile network, kawai kamar da kai za a yi da sun yi rashin sa'a a cafke su. Kuma ɗaya daga cikin abin da nake faɗa ma, akwai lokacin da a gida aka kira ni cewa an ga wata mota ta zo, baƙon mota ta shiga daji.
Bakon mota.
Tsakani da Allah sai da na kira jami'an tsaro na gaya musu, har CP sai na gaya mishi, na kira ba wai text ba, kira na kira na faɗa mishi abinda na yi tuhuma a yi, a je in ta riga ta shiga a yi ƙoƙarin layin ambush ma motar, sai a kama wanda zai hito da ita no matter ko lokacin da za ko an sake kayan, domin ana iya tracking.
Waya. Ko an sauke kayan ma. Yes.
Amma tsakani da Allah, Dr. Anas, babu wani yunkuri da an kai an banni da labari na can mutanen ƙauye sai su ga baka yi ƙoƙari ba. To ni za a yi, ba mu da zaɓi ai sai a ce ku gwada, domin na tabbatar da kowa na son ya rayu, ba wanda ka san ya mutu haka nan. To in an zo kashe ka sai ka kashe, ai ko ba a ce ka ɗauki makami ba, ka shigo gidana da niyyar kashe ni, in ni samu sa'a wallahi ba zan baka ba. In ko duka wuta ka hita cikin jikinka, in ni samu sa'a kashe ka zan yi. So ba wani bakon abu ne an ka kawo ba, ba a ce mutanen nan su je su takali mutane ba, a'a, su kare kansu, domin sai mutum huɗu su zo su tada gari.
Sannan yanzu dakta, kamin ka anshi daktan ka, sai da kayan research kala-kala.
Ƙwarai.
Babu abun da za ka yi babu sampling, babu trial.
Ƙwarai.
Yau jirgi ba haka ɗaya tashi sama ba, ba
Kana iya trying ma kuma a yi error din.
Ana iya yi
haka ɗaya jirgi ya tashi sama
Ya sa ma gwamna
as a human being,
ba.
suka try and error ai.
yawa, try and error.
Sannan shi kai ne da kawai ga maganar na trial and error, ba haka ɗaya ya zama babban mutum ya kawo shekarun da yake ba. You have to pass some stages. So ita duk sadda ma baka la'akari da stages ka bi, experience ɗin da mutum ka samu na rayuwa ta yi is through stages da ya bi ne na rayuwar duniya da faɗi tashin da ya samu har ya zamo alƙiblar da zai kama wadda ta zama rikakka. Babban matsala rashin trial.
To wai yanzu ya kuka ji da kuka ji kalaman Chief of Defense Staff Irabor na cewa ya kamata fa a dawo da hankalin gwamna fa. Yana so ya shiga hurumin da ba nashi ba. Kuma ya kira ga Attorney General na ƙasa ya dawo ya karanta ma gwamna abun nan ya sani decision ɗin da zai ɗauka ba na gwamna ba ne.
Aini ina faɗa ma ban taɓa ɗaukan Matawalle ma ya nasara ba irin wannan lokacin.
Ana ƙoƙarin cewa ba daidai yake ba, kana cewa nasara.
Ai bai taɓa nasarar da ya samu ba ga ƙoƙarin harkar tsaro irin wagga wannan yana cikin manyan nasarorin da ya samu.
To fa.
Ka sa abin da ya sa?
Mutum na saman kuskure ka ce kuma nasara ce.
Nasarar da ya samu tana cikin gagaruman nasarar da ya samu na ba da wanga bayanin cewa ya ba da dama mutane su mallaki makami amma ta halattaccen hanya domin kariyar kawunansu. Ya kamata wa mutane su fahimta, ba haka da ya ce ka tai a kawo maka abu ka sayi ba ka a'a, ta halattacciyar hanya ta abi ta kwamishinan 'yan sanda zuwa inspector general of police bisa ga tsari da ka'ida na kuma tabbatar da waɗanda sun ka cancanci su riƙe wannan makamin.
Ai bari in ƙara tuna mishi da wani abu.
Ba bisa hauragiya ba. Dan ba ni
Eh.
Bari ai akwai wata zan jiwa ma ita kai ma.
abun nan. To saboda haka wannan abun da ka ji Rabo ya magana, ai da bai san da cewa ya yi failing ba da bai wannan maganar.
Shi Irabor.
Ai saboda total failure da ya yi, shi yasa ya ɗauko wannan maganar dan ya samu soft landing, Ya kawo wata magana wadda zai kawo ta ɓatanci, ta ɗan yamuce, ta ɗan yi diverting attention ɗin mutane. Da ba su yi failing ba, sun kai ƙarshen matsalar tsaro, da ba wanda zai kawo wannan magana.
To ina ga me ra'ayinka dangane da masu cewa gwamna hoya ya to ya ce jama'a su kare kansu is a sign na state failure, ya hau kasa?
Ka san ko 'yan sanda suna faɗin cewa kowa ma generally ana faɗi harkar tsaro ba ta mutum guda ba ce. Sai kowa ya yi kiɗin rawar da a gaban shi. Akwai wanda abu zai gani, kamar yadda na yi ma magana, an ga mota, an kira ni, an haɗi.
Ya ga wata gudunmawa.
Su sun ba da tasu gudunmawa. Ni na sanar da waɗanda nake sa ran za su yi, na ba da tawa gudunmawa.
Ta fara.
Amma rashin aikin, rashin yunƙuri, bai kamata a ce an ga laihina ba, domin abin da ya wajaba garan na yi shi.
Kai.
So babu dalilin da za a ce kasawa. In ma an ɗauke ta kasa, za a iya ɗauka kasawa inda ba kai za ka ɗauka bindiga ba. Ban taɓa riƙa bindiga ba, ko bindiga an ka ba yanzu sai an koya man, saboda in ba don na san alƙiblar ta ba, da ina iya juya yawa, ban iya operating ɗinta, na tabbata.
Kila ma in ta zamanin gaci ba kai operating ta kila.
To ba ta zama min lalura ba a baya, saboda in tashi daga nan in je Sokoto ina iya zuwa rana ɗaya in dawo. Amma yanzu in ni je, in ni ga ƙarfe 5 ta yi, duk uzurin da a garin Gusau zan haƙura.
Dole ka haƙura.
Ina baka labarin ina da tahiya Abuja just yanzu nan kafin mu shigo, ni ce da ni ga ƙarfe 6 ta yi, jira ne sai dai da sahi, kuma da sahin ban yi sako ba.
Ƙwarai. Dole ka haƙura.
Ni sa'a dai an kai delayin jirgi, ni samu ni ta yi Abuja ta jirgi. To don me za a ce in an bi ga hanya an ga bata yi ba, a kasa bin wata? Akwai lokacin da idan an ga mutanen gari da bindiga, hana su aka yi, kowa ya riƙa bindiga.
Ƙwarai.
To yanzu kuma an ce a riƙa, domin waccan an ga bata yi ba, an ga ce
To kai ka yarda cewa kasawa ce gwamnati is a failure?
gwamnati ita za ta ita
A wai cewa gwamnati ba ya ce ka kare kanka, to it means wa ya yi losing supremacy na gwamnatin gare ka kai talaka.
shi ke da haƙƙin daman kariya. Shi dai shi ke feeling pain ɗin in an kashe mutane, domin shi ka zuwa jaje, ko shi ko mutanen shi suka ba da wani abu. Mutum nawa an ka kashe, an ka aiko wani abu daga federal government an ka ce a kawo musu? Babu.
Sannan kariya da aka haɗi, ai kamar da suka haɗi, da ba su yi failing responsibility ɗinsu ba na ba da kariya kamar yadda haɗa ma, da ba ci a ɗauki bindiga ba.
To yanzu mu je, wai me yasa kake gani sojoji da jami'an tsaro ba sa kai yaƙin nan a doorstep na mutanen nan, sai dai an kawo hari su yi rufe?
Tsoro ne.
To ai shine nake faɗa maka.
A ina so in ji naka dalili.
Ni abin da dalili na,
Kes ɗin magazun nan sun ce ga su cikin magazu, ɓarayin nan na ɓarin wuta, sojojin nan sun ce ba su da kwaman, ba su zuwa. Yanzu recently a abun nan da ya faru recently, ina ne ana cewa su taimada yan sa kai na cewa ga mu ga su ku sojoji sun ce ba su zuwa.
Dr. Anas, kana da wannan labari kuma za wani zai zo ya yi ƙoƙarin hentin gwamnati black kuma baka
Wai me yasa ba su zuwa? A to ai ra'ayin shi ne
kana da wanga labari, kai doctor, kana da wanga bayani, kana da wanga bayani har baka san da cewa ɗaukar bindiga, amma yanzu da mutane na da mataki bindiga su ma sun harba ana koma to billahi lazi ma fere gamman su kwashi sojojin shi da yan sanda da kowa abu kowa ya ɗauki bindiga mu
sai kai da adda information wanda ka san mutanen nan da ganin yadda suka magana. To da biro za a faɗa.
Bazan horar.
wallahi su batta.
To an koma sarrafa ana kiki.
A mu da sun tahi mun ka samu makaman mu shikenan, kowa sai kare kai ne.
Ba doka.
Wallahi tallahi da duk ba ka ji wannan bala'i.
Makwabcinka an ka shigo gida nai, aka ƙarfe 1:11 aka kira ni, har na yi bacci ni tashi, sai Sanusi Zurmi ya ce min barayi gidansu. Ni tashi, barayi cikin anguwarsu, gidan Sanusi Nolge da aka shiga shekaran jiya.
Na sani.
Sai na kira ɗan sanda nan da suka zo suka yi ta halbe-halbe, sun ka ɗan alerting barayin ga direction ɗin in ka anguwa guda muke, ka tambaya su suka yi alerting ɗinsu ga direction ɗin da za su bi, sai suka bi wata hanya.
Suna ƙwarai su kuma sun ga taimaka
So kaga to haka zaka zama inda a ce Sanusi Nolge na da bindiga, kana ɓallar gida, zan ce matata ta ja baya, zai yi cooking direction ɗin tana da kai da ko da kanan mahaifiyata ne shigo ga wannan lokaci, wallahi sai dai a gagawa shi.
To amma yanzu ya zaka kalli zargin ga da kuma deputy chief of staff muku cewa motocin da aka yi wani da dukiya al'umma aka so don faɗa, kun je kun rabe su ga 'yan uwa da abokan arziki?
Wannan ƙarya ne. Ni a bari ai ya kawo ta, amma ni lokacin ni a shugaban kwamitin tsaro na majalisar dokoki.
Ya ce yana da hujja. Shi ya raba su, shi kuma ya ce kuma ya san yadda an kai raba.
To shi ya sace su, shi ya ɗauka, domin har yanzu akwai kes ɗin mota gare shi, kotu ya zo su ya clear.
To shi yasa ce su. In dai har ya san yadda suke zuwa fara kare kanshi da kotun motar Da ya said waton shi wai in raɗaɗin mutuwa ne ka ji in ka faɗi, to shi ɗaya faɗi primaries. Waton in kana da hujja, ya kawo hujjojin shi. Kowa ya san yawan motocin da an ka ba 'yan sanda da sojoji.
Mota 200 ce. Haka an raba su.
Ko ina har yanzu motocin nan suna na ana operation da su. Amma shi wadda an ka bashi ya sayar, an kamo ta wurin sayarwa, ya taho ya kare kai ne, sannan ya kawo hujjojin da an gare in an rabe ma 'yan uwa da abokan arziki. Wani dan uwa za a ba mota yau, in Matawalle na son ya baka mota, sai ya baka Hilux.
To yanzu mu tai ga gwamna ya kaddamar da kwamiti na prosecution, na cewa ya yi kwamiti na tabbatar da cewa an gurfanar da duk wanda ake tuhuma da zargi na alaka da waɗannan 'yan fashin daji, kwamiti na prosecution on armed banditry related activities a turance. A ire-iren su waɗanga masu dai sharhi har yanzu suna ganin cewa kun jingina kundin tsarin mulki, kun sauran ku, domin power ta gurfanarwa da prosecuting na mutum on criminal matters hurumi ne na ma'aikatar lamuran shari'a da kuma attorney general. Wani sharhi za ka yi ga wannan?
To wannan waton su ba su fahimci, wasu ba su fahimci policies na gwamnati ba. Yanzu misali, kamin in fara ga magana, federal government ta sa akwai anti-illegal mining committee na 'yan sanda wanda an ka turo ƙarƙashin wani commander Murtala, suna aiki.
Kwarai ko daga
State government ita kuma sai ta zo ta yi State Anti-Illegal Mining Committee, wanda I'm privileged to be the secretary, to complement the activity da aikin wannan na federal government. Saboda mi? Wannan shi ke nuna cewa gwamnatin jiha ta goyi bayan matakin da federal government ka yi. Wato shi wannan kwamiti da aka yi, ba wai an ce wai su yi prosecuting, a'a, abinda a amfanin su, in an kama bandit, sojoji na kama bandit, SS na kama, 'yan sanda na kama, civil defense na kama, duk wayanga suna da hurumin su su yi kame, 'yan banga ma suna iya kamuwa. So it is the responsibility of this committee su tabbata mutanen nan da aka kamo an ba da su ga 'yan sanda, 'yan sanda su haɗa case file su tura Ministry of Justice, a shirya diary a tura kotu. In an kai kotu, a tabbata an yi speeding din wannan prosecution din, an ɗauki mataki ba su salwanta ba wa'annan mutanen da aka kamo.
Ko kuma a level na binciken
Ko jami'an tsaro ko wani abu ya shiga wanda ba a iya tsammanin shiga ta yi har a samu lalacewa ko a yi compromising wannan abu ba. Ka ji babban makasudin wannan kwamiti. Ba su zuwa kotu su ce sun kawo, a'a, shi dai za su tabbata yau sun ji an kamo mutum uku daga Mada, su sheka su bi wa'yan ga lalle bandit ne, a tabbata an kai su yan sanda su adda haƙi. Yan sanda, mun ku ƙara binciken ku cikin kwanakin da doka ta ɗauka muku, a tura ma'aikatar shari'a ta tabbata an yi haɗa case diary, an ba da advice, a tura kotu. Ana zuwa kotu a tabbata an shigar da su, an gurfanar da su, an saurari shari'a su, ko da za a yi biɗa alharma a yi ta da wuri don a samu cewa yau ga wani bandit ko wani informer an yanke mai hukunci wanda ya dace da shi don ya zama darasi. To kaji babu inda an kai karan tsaye ga
Yanzu na ƙara zama informed ga bayanin nima, domin na san akwai Arms Recovery Committee. Ba san ko ka san da shi ba.
Na san da Na gwamnatin tarayya ba.
To yawa. Ban ma san na gwamnatin tarayya ba, amma na san na jiha, domin akwai sadda aka kori bandits suka bar Makamai daga ƙauye aka yi suka ce ba su ba 'yan sanda, ba su ba sojoji, ba su ba uwayen ƙasa, ni ɗaya zan zuwa in ansa.
makamai.
Gwamna bayanan na yi magana da Mahadi lokacin shine deputy gwamna, sai ya ce in je in ansa in ba 'yan sanda. So da ni bayan na yi magana da shi kuma sai ni magana da wannan shine commissioner lokacin, Justice Dauran, kwamishinan tsaro.
Dauran.
Sai shi ke gaya ma akwai Arms Recovery Committee, sai ce mu je da wani daga nan. Da muka je muka ansa, aka kawo min ita har gida. Dama na gaya ma 'yan sanda, ga 'yan sanda ga sojoji, na ansa. Shi wannan wakilin wanda ya zo SS ne, Ma'aikacin memba ne na kwamitin.
Na. Amma memba ne na
Tare da shi muka je, da muka je muka yi disguising cikin Golf ma muka je. Da muka je ni sallame ta, da za mu tawo sai nisa aka ɗauko wata Golf kuma, saboda shi ba don ne ba, don ni ba ina iya moving free. Aka ɗauka aka ba 'yan sanda na Kano ma. Shi jagoran 'yan sanda shi zai kai ma DPO. To kaga wannan da muka dawo tare da shi ya riga ya san an ƙirga ammunition 400 da wani abu da bindiga guda.
Ya san abin da an kai. To tun daga nan ban ƙara jin labarin ba, saboda ni dai na yi abin da ya shahon na ya ba.
Kuma
In su waɗancan suka batar, wannan ya sani. So ni na hita.
Kai dai ka Na. To yanzu mu je ga har yanzu dai ga zargin ga na trial and error da ake muku. Cikin dogon sharhin da shi dan Maradun dai har wayo ya ce babban damuwa ta shine ya za a yi ku ce kun yi kwamiti na neman bayanan sirri, kuma ku zo ku faɗa ma duniya sunayen kwamiti is no longer intelligent, kuma kun ɗauko wanda bai da alaƙa da sha'anin harkar tsaro irin SSG, wai ku ce kun bashi chairman na intelligent gathering committee. Ya ce yana ganin fa akwai sake ku yi bibiya ga al'amuran ga ku sa ilimi da hikima ciki. Kuma kamar kun jingina power ta hukumar tsaro ta wurin kaya.
Idan har an ce Idan har an ce sai abin da ya bayyana na mutum shi ake bashi aiki kan shi, Ahmed Maradun bai kamata ya riƙe wani aiki in banda koyarwa ba. Babu abun da ya iya in ba lissahi ya koya. Sannan lissahin ga tun da yi har yanzu, shekarun duk da ya koya, bai taba yin wani nazari ya ce ai abu kaza kwara kaza in ka hada shi da kaza zai ba da wani abu mai Na bi.
Ai ba kai bibiyar publications na shi ba misali. To.
Ai publication ɗin ɗaya da ya yi shine, wato in ka san Ahmad Maradun, babu abun da mu muka takama da shi da ya wuce shari'a. Duk da shari'ar da aka yi ta musulunci, sai da Ahmad Maradun ya yi jayayya da ita.
Kana da evidence?
Ina da shaida, shi a sanadiyar aka cirike shi daga Mahara aka dawo da shi Gusau.
So
COE Maru, exactly. So in har mutum zai iya suka shari'a, to shin don ya soki Bello Matawalle ne?
Eh, to amma kai kaga wisdom na tallata sunayen kwamitin karɓar bayanan sirri.
Idan ba a sani ba, kai gawa za ka kai? Gawa za ka kai? Ai an sunayensu ba aikin ba, an ce ga iyaka abin da za su yi ba ko aikin da za su yi. In kana da bayani, je ka kai ma Siraju Haske. To in ba Siraju Haske ba, kana iya zuwa ka kai ma Ahmad Maradun ya cakushe abun. So kaga in ba a faɗi suna ba, majigi za kai ka san suwaye. Illa dai shi har a matsalar shi
To yanzu kun jingina power ta hukumar SSS don su dokar ƙasa ta ba hurumi na karɓar bayanan sirri.
Shi har yanzu bai yarda da complimentary ba.
Bari in gaya maka wata magana.
To.
Yanzu kana da bayani, akwai ba ƙauye, mutumin ƙauye wanda bai iya kaiwa wurin SS, kuma in ma yadda yana iya yin wani shirme a kame shi.
Na gane.
Akwai wani bayani da in ka kai, wallahi baka dawo ran nan can za ka kwana.
Subhanallah.
Amma in ka tega civilian wanda a dan uwanka ka sani, ka sai ka mai bayani hankali kwance. Shi yasa za ka ga in an samu wannan bayanan, uwayen ƙasa da wasu abun nan suna iya ba da bayani, a ba su bayani na cikin hikima, su kuma su ba wa ga kwamitin. Sannan wanda ai wannan iyaka intelligent ma ai shine an kai amfani da shi ne. Ai ni ban ma ga intelligent
To ga iska za ka hura ta kai ga mutum in ba ka san wanda za ka
To ai sai ka san ga inda abu ya ga tsarin da yake. Su kuma in sun kaje a matsayin su na tsahi gogaggen ma'aikata, sun san yadda za su display, su gabatar da abun ga shugabannin tsaro da duk inda ya kamata a gabatar da shi, kuma a tabbata an yi nasara a kai. Amma dole a yi mutane abu cikin sauƙi da za su iya samun.
Gaskiya dokar ta daɗe a house, a majalisa kuma suke masha Allah, alhamdulillah, baka mance ba.
Doka Kuma public yaron
Abin da yasa muka yi shiru, akwai dokar da aka yi tunanin a yi a gyara za ta shige ciki. Domin lokacin ni ne chairman na committee security, kuma members din mun je Bauchi mun ga doka da ada alaka da haka, mun je Kano, mun je Kaduna, mun je Lagos, mun ga dokoki da ke da alaka da waɗannan, mun zauna da mahukunta, kuma muka zo an yi report ɗin, sai aka ce akwai buƙatar gyaran penal code. Penal code.
Na Zamfara.
So to in aka gyara ta
Shari'a penal code namu na Zamfara.
Penal code, exactly. In aka gyara ta, yawanci punishment din suna shiga ciki. So sai aka jira gyara. To gyaran ne daga baya da abun ya kai kamari, sai aka ga okay, to bari a yi ta. In an yi, ko yanzu da muka yi magana da shi Attorney General, sai da ya ƙara cewa akwai wata doka na nan da aka zo da ita, executive bill, ita za ta complementing wagga. So kaga wannan shi yasa ma ina
Bai yiwuwa ka ɗauki mutane baka kuma koya musu ba gwargwado, ka ba su ilimi na abin da ka ɗauke su, nan za a samu matsala. In ka kama mai laihi, a kama a ba da shi ga hukuma.
Ba a je a iske mutum ana tuhuma ta a yanke shi ba.
A mai hukunci.
Ai kaga to duk waɗannan abubuwan, sannan sai ka tabbata mutum ya zama fit, in ma an ture shi zai iya juya ya gyara ya yi taking defense ko kuma ya yi taking cover. So duk waɗannan ka'ida ne da ko da conventional 'yan bangan mu suna da irin wannan training, balle ga mutane da an ka ɗauka daga baya. Saka wannan abu gwamnatin jiha ta yi shi da kyakkyawan manufa da ƙoƙarin ganin cewa ya za a yi a magance matsalar tsaro dan mutanen al'ummar jihar Zamfara su kwanta da idon su biyu su yi bacci lahiya. Ko muna roƙon Allah ya sa waɗannan abubuwan da gwamnatin jiha ta ɗauko su zama alkhairi gare mu, har wasu jihohi su kwafa, kamar yadda abubuwa da mai daraja gwamnati ka kawo wata jiha ma ta yi kwafin dan a ga cewa an yi nasara ga harkar tsaro.
To,
Saboda haka
Sannan ɗan ƙarin da zan yi kafin wannan tambayar, a shekarun uwayenmu akwai 'yan sanda, akwai 'yan doka.
na so in tambayi. Okay. Akwai doka ƙwarai.
To can da yin 'yan doka native authority ne, irin sarakuna ne, hukumar masarauta ce wadda babu ta ga constitution. Ita ta yi abu aka yi recognizing ɗin shi, aka karɓe shi kuma yi ma'ana. Balle yanzu da gwamna, akwai gwamna clearly ga constitution, akwai 'yan majalisa clearly ga constitution, suna da so kaga
Kuma executive power shi is defined. To amma wai yanzu Kano ma kamin mu rai hirar nan, ina isalin sulhun nan? Mutane ho sun ji wa'in gaban Allah da suka yi ikirarin cewa za su mara ma gwamna baya a tunkari gwamnatin tarayya a ga shugaban kasa. Tun da an kai firamare nan ba koma jin labarin tsohon gwamna ko distinguished senator, ku dai ne an ka bari. Shin sulhun nan ko ya wace?
gaskiya kai kila baka da labarin shi.
Ba a wai ba mu sake jin labarin shi ba in the context na zuwa a tara ma gwamna wagga lalura. Har yanzu dai gwamna ne da ku dai mukarrabai ne muka ji. Shin sulhun nan akwai shi?
Ni na san akwai sulhu, but ba zai yiwu a ce kowa ya karɓi sulhu da ɗari bisa ɗari ba.
Domin nan mun ji wa Muradu ya shiga sulhu ce ana dai kan sulhu, kaga idan in ana kai to ba kai ƙarshe ba kenan.
Shi bai yi ba, shi bai yi ba, amma idan Allah ya kaddari Abdulmalik Zubairu ya zo ka tambaye shi, ya yarda da sulhu?
To eh, ya yadda suna ma shi takara.
Ya san da sulhu? Ka Isa Abdulmumini ka tambaye shi, ai Isa ba takara ya kai ba. Ya san da sulhu, ya yarda da sulhu.
To amma me yasa sun shiru?
Na faɗa ma a baya ni ce
Ba ajin su yanzu gwamna ka buƙatar taimakon su ba da connection din su da hanyoyin su.
To bari tsaya ka ji, Dakta.
Eh,
Wannan sulhu duk kwamitin da ake yi cikin jiha, duk aikin da aka yi na policy sai ka gansu ciki, su ga kowa is involved.
kowane iri, kowane iri.
Saboda haka in Abdulaziz Yari misali haka son ya dawo, shi tsaya ina zuwa, ba wai ya dawo ba, yana ba da duk gudunmuwa da jama'a ta suna ciki, amma ka san da cewa shin gwamna guda aka yi ana ina zuwa yau wato shi a'a, kamar ina son ka fahimci wannan.
kana ganin ba buƙatar ya dawo yanayin da ake? Ai ba wai ya dawo a matsayin gwamna an kace ba. Yes.
Duk abun da aka ba na gudunmuwa na shawara Abdulaziz Yari yana yi. Duk kwamitin da za a yi za a ga mutanen Kabiru Marafa suna ciki, mutanen Abdulaziz Yari suna ciki, mutanen gwamnati na ciki. Duk kwamiti, ko da ko kwamitin sayan rago ne na harkar sallah, ko da ko kwamiti na kwasa shara ne, sai ka ga mutanen Abdulaziz, sai ka ga mutanen Matawalle, sai ka ga mutanen gwamnati ga na abun ga.
Irin wanga da muka gani yanzu ga yana.
Saka sulhu yana nan, amma ga dukkan al'amari akwai shedannu, ga dukkan al'amari akwai mahassada. Saboda ganin suka Abdulaziz Yari ya dawo, damar da suka samu suna mai fa wannan babu ta, bai san ina zai fara ba, saboda dama ba al'umma ya kai ba. Sannan su kansu 'yan gwamnati a kowane yana gani a an tare mai wani abu cikin harka ta gwamnati, wasu sun faɗo an ƙara lodi an tare shi, to ko ina akwai shi ɗan, amma alhamdulillah yawan su bai kai
Amma wanda ya nemi a mai adalci ana ce mai shaidani. Yanzu mutumin da aka kawo gwamnati da shi, an ka zo an ka jingine shi, akwai su da yawa waɗanda yanzu ai aka ji.
a'a ba wai wa an ka jingine ba wani tsaya ka ji wagga
Wane ne?
Zan iya baka misalan su da
kalmar da
Eh, ba ni misali sai in faɗa ma
yawa waɗanda yanzu ga sunan da yawa an jingine su.
ba batun jinginewa ko jingine shi ya jingine kai ne.
yanzu kamar wa, kamar shi Dikos.
A'a, ba magana
Wannan
Misali shi Bashir Maru kake tunani?
yanzu akwai kamar su wasu daga cikin 'yan gwamnatin ku, ban so in kama suna, suna faɗa cewa 80% yanzu na waɗanda suka zo suka mamaye gwamnatin ga 'yan wanka ne, ba da su an kai wahalar kafa gwamnatin nan ba.
Suwa? Ai da ka ba da suna ni ka san
shin
Suna da yawa, kai
ni cikin
tsaya ka ji
ka sani.
tahiyar nake.
kai
Ni cikin tahiyar nake da ni an ka sa duk inda an ka sa ƙafa.
Wato duk irin wayan ga ra'ayoyi mun samu irin ku sai mun ciwa muku suna ganin wato yanzu kun taho kun kiye su, kun ɗauko 'yan wanka yanzu kun kawo gaba gaba a cikin
Domin shi ne na ce ai,
shin su a 'yan wanka
gwamnati.
shin ni ɗan wanka ne?
To irin ka guda nawa akai cikin gwamnati wanda an kai wata da shi tun 2019?
Wa an babu cikin gwamnati? Wa an babu?
Irin ka guda nawa akwai cikin gwamnati ga madafun iko?
Faɗa mun kwamishinan da an ka sauke saboda sulhu.
A ba kamin sulhu ma suke magana, kamin sulhu ma.
shin
Wato abin da nake so a gane, kai nan da muna magana ka ce da ra'ayinka za a bi da an rage mukamai na siyasa.
Ƙwarai ku, ƙwarai.
Idan magana na har cikin zuciyarka kake yin ta, so ka ga cewa sai ka san cewa gwamnati ba za ta iya ɗauka kowa aiki ba.
Ni nawa ra'ayi ne wannan, wanga kuma ra'ayinsu ne nake faɗa ma.
Ba za ta iya ko aiki wanga da za ka yi irin na koyarwa.
Amma me ka ɗauka nauyin amana wanda ya wahala da kai, kuma lokacin da ya kamata ka taimake shi yayi ka aje.
Ai don inda na san kowa da sai in faɗa ma taimakon da aka yi mishi.
Suna da yawa wallahi nan wurin waɗanda za su zo su faɗa, ban son kama suna.
Waton ya kamata ka fahimci, honorable doctor, akwai mutane da yawa waɗanda su ba son kowa ya samu sai su. Sannan akwai wani son ya kai kullum sai an bashi. Duk abun da za a yi sai an sa shi. To kuma waɗannan mutanen ba su ɗaya ne ba cikin jam'iyyar nan. Saboda haka kuma in wani ya tsallako ya dawo cikin harkar ga tayan nan, alheri wane da arziki, in babu jama'at tahiyar ba a iya ta.
To amma tashin hankali shi in sabo ya shigo sai a yi substitute ne da original.
Babu tashin hankali, ba haka ba ne su mutane kai ka samu wani
To me yasa mu ba a substituting ɗin mu?
Sai zaɓaɓɓe yake, wa zai substitute ɗinka?
ya sa
Kano ba.
yanzu to yanzu
Wa ya substitute ɗan majalisa zaɓaɓɓe?
Wato abin da ɗaya kowa ƙoƙarin shi shi zai sa a riƙe shi a ci gaba da tafiya da shi.
yanzu akwai kowa babu wanda zai sa babu wanda ka cin rabon wani. Sannan ina son in faɗa maka, in baka wani misali. Sayyidina Umar lokacin da ya shiga addinin musulunci, shi an nawa cikin shiga, ai akwai mutum fiye da ɗari nawa sun shiga addinin musulunci kamin shi. Da ya shigo, himma ta da ƙoƙari ne yasa ya zama na uku.
Sahun gaba.
Ka gane? Saboda haka su kansu waɗannan mutanen waɗanda suka shigo suna da himma. Su bayan sun kai irin wannan himmat
To sai wanda ya yaƙi da gwamnati himma yanzu Kano ka ina zuwa, bari in ji wa Yusuf Kano ga tambaya.
da aka ji.
Kai ce yanzu ka san waɗanda kun kai PDP da su a 2019, ka ɗauki yanzu cabinet ɗin gwamna, kwamishinoni, tsakaninka da Allah yanzu kana iya ce min waɗanda kun kai PDP 2019 sun yi constituting two third na number of kwamishinonin da akwai?
Amma kana ganin duk waɗanda mun kai PDP da su suna iya kwamishinoni?
A ba su da capacity sun ka taimaka muku?
A'a, kowa na da level ɗin da yake
Capacity
Ba su da capacity
taimakawa.
akwai. Yanzu bari in baka,
sun ka taimaka muku?
Kowa na da level ɗin da yake iya taimakawa.
bari in tunatar da kai lokacin da ina takara duka Maru, tsakani da Allah na sha zuwa ina particularly, bari in ba da misalin Kanoma, ina roƙon mutane cewa ku zo mu yi tahiyar ga, domin ni in na samu ɗan majalisa kuna samun SA ko wani abu, wallahi karatu a bashi kwamishina in ya zo yi abin da ba daidai ba, yana reflecting kanmu
Jiha gaba ɗaya.
So kaga wannan ba
Sannan ina son in faɗa maka wata magana. Cikin ita gidan siyasa akwai categories da yawa.
Okay.
Wani za ka ga level ɗin shi harkan matasa, wani level ɗin shi harka ce za ka kusa suna da cikin dattawa, wani level ɗin shi yana da ilimi, in za a abu kaza a ce wane ta yi kaza.
Wani harkar siyasa ba a bashi mukami kila.
Wani harkar siyasa kwangila za a bashi, wani harka jam'iyya za a bashi. Akwai wanda muna zanne da shi ya zo wurin wani babban mutum gidan Shamba, to be specific, ya ce mai shi yana son a bashi mukami. Ya ce, ka san shawarar da zan baka, bai yiwuwa a baka kwamishina saboda sakandare ɗaya ka yi. Magana gaskiya, amma kaga gidan siyasa ka riƙa mukami kaza, ka yi kaza, ka har ka taɓa kaza, ka bari a samu a saka cikin su, su kuma suna hangen wani abu can gaba wanda ko ba shi kai ba shi ɗaya.
Amma ga iya siyasa kila ka iya ta.
Sai kan ga mutane wasu kuma in suna ganin sun cancanci abu ba samu ba, kuma sai abu ya zama hitina. Sannan akwai al'amari irin namu na 'yan adam na greediness. We are too greedy.
Kowa kai ne.
Kowa kai ne ya sani. Yau in kana hulɗa kusa hake da mutum da ba ka son kowa ya taho saboda ganin za ka yi an kare ka. Mutum wani na tahowa sai ka ce an hihita shi da ni, wane ne ni, an aje ni gehe, ka ce ka ci gobe in wani ya zo shi ma ya lasa.
Kamar yadda Baba Abu ya ce ko sun kai su ba da shawara ire-iren ku da agab sai ku dahi ku hana ba ku bari ta hita.
Ina shi Baba Abu ai muna zanne tare da shi muka faɗa ma gwamna aka an akwai sadda muna tare da shi wurin gwamna an kawo issue very delicate.
To.
Ni ce to ka ba da reference ɗin nan, ce to in an ka ba da reference mutane ai shi yan ga harkar shi ba za a sa shi ba.
Dan ƙarin da nake son kan wannan shine
To kana wannan magana.
So.
lokacin da aka yi issue ɗin nan na Baba Abu, na zo nan haka taɓa yin magana. Ba dole ne duk wanda aka sa kwamishina dan siyasa ba ne. Ina maintaining wannan. Akwai technocrats su masana ne na wannan aiki. Kuma idan ana son nasara ba don siyasa za a yi su ba.
Za a sa su.
To ba a samun su cikin wannan wahalar da ku
Babu, ba lallai ne a samu ba.
Yanzu to tsaya, yanzu mu ɗauki kujerar ga ta humanitarian misali.
Na'am.
Ma'aikatar ga ta humanitarian, kana ganin ba wani ɗan siyasa kuma wanda adda capacity ya kamata a baya riƙa, wanda kuma zai iya baza ta ta amfanar da al'umma, ya ga wagga da bata wahala ba a siyasa an ka ɗauko ta kamar yadda suka waɗi?
To, tsakani da Allah, tana cikin kwamishinonin da nake saluting ga aiki.
Kai in your own assessment?
Ni Ga na assessment.
Ga naka assessment.
Domin sai ran da aiki ya haɗa ka da ita, za ka ga duk da tana mace, abin da ka yi expecting rauni ta kasa, wallahi na tabbatar da za ta baka mamaki. Kuma wani abu da ni yarda da ita da shi shine, na yarda tana da kasawa ta saurin hushi, amma na tabbatar da tana da ƙwarewa wurin son gaskiya. Wannan ina jinjina mata kan shi. Kuma abin da ya sa bai yiwa a ce Allah ya tattara komi mai kyau ya baka, amma in aka lura da abin da ka kai kana yi, ai akwai mazan da ina tabbatar ma ba su iya yin abin da za ta yi. Tana iya initiating ta jawo aiki positive. Tana da tsauri irin nawa, tsauri nika ni, tana da tsauri Da hushi irin nawa.
Da hushi irin naka.
So kaga shi yasa kila ban cika ganin laihin wannan ba.
Kaka alliance wani wuri.
Amma Na riga na san cewa in don aiki ba za ka ga ta kasa ta zauna ta ce ta gaji ba. In ana aiki za ka ganta tsaye, mace ce kuma very active.
Very
So wannan yana cikin abin da ke burge ni gare ta. Above all, tana da ƙoƙarin son gaskiya. Amma ka san ita siyasa, wani lokaci in an ka zo ma da magana a harkar siyasa ce, to ana son a yi rashin gaskiya.
Mafi harkar siyasa ce.
Mafi akasari Mafi akasari za a zo ka yi ka karya doka inda bai kamata a karya ta ba, amma komi an aza shi ga inda yake. Shi yasa wasu za su yi tunanin me kake tunanin wanda ke da SSCE in ka bashi kwamishina me zai yi tsakani da Allah?
End result din.
Babu. To tun ga tsarin a sa wanda ake tunanin zai yi abin ƙwarai, shi zai sa in ya kasa ya ba da mamaki. Amma wanda ba zai yi abin ƙwarai ba, akwai misali ko ni da na so ce ma irin ko majalisa ana tantancewa kayan a ba mutum, tunda akwai waɗanda daga je ka gyara report shekara 2, wallahi report bai dawo ba. Je gyara ka dawo da shi ka karanta, shekara 2 da watanni har yanzu.
Ita
To wannan da yana iya ya kamata ba, kuma wakili ne. Sannan in magana ta wuce nan cikin Gusau, kila in mun je waje za a yi tsammanin ka yi magana da yaren da waɗannan ke ji, ka fahimtar da su. To kai da ko karatu ka karanta ba za ka iya ba, ya za a yi ka yi?
Communicating da mutane. To za mu rufe.
Sannan abu guda da zan ƙara kamin ka rufe.
To.
Shi ga al'amari duk kamar ita da haka cewa wai bata wahala.
Na ba da misali ne da ita. Kuma akwai wanda ya taɓa zuwa cewa nan bagas ce ta ce kawai an ɗauko ta an mata gata.
Misali shine nika son in kawo.
Shi ni ya ci.
Shi ne nika son ka gane.
Shi wane ne?
Ko masu cewa sun taimaka, an yi da su, an yi wahala, an yi komi. In ka tsaya ka auna ka ce ka yi quantifying, ka ɗoka ni a gudun da ya bayar, ƙarshen ta ko zaɓe bai jefa ba.
To kuma ni abin da ya samu sanadiyar biyayya.
Amma ga dukkan al'amari ita yanzu an ba ta, to yanzu ai she is part of the political cycle, kuma she is doing her best.
She's trying.
Siyasance tana taimakawa mutane fiye da wasu maza waɗanda ba su taimakawa haka nan, fiye da wasu maza waɗanda sun ka
Kwarai.
Yadda kwamishinonin mara complain.
ba su ma taimaka ma wahal waɗanda kun ka wahala tare, ka ga mutum ya samu ka sani na sani mun wahala da ni da kai, amma ka ki taimaka mai. Amma she is doing her best. Kuma irin waɗannan dole sai ka same su ga dukkan and every aspect na rayuwa, sai wani ya zo wanda ba a yi harka da shi bai samu, saboda rabo ne Allah ya rubuto.
Kwarai.
To, masu kallon mu, a nan za mu ja akala wannan tattaunawa. Karo na gaba za mu sake gayyato su domin tattaunawa akan harkar zaɓe da kuma shirye-shirye, kuma za mu maya musu baje kolin rahoton ita jam'iyyar PDP na zargin da take yi masu 'yan gwamnati na cewa suna ƙoƙarin amfani da wata dama da suke da ita suna hana a yi ma 'yan jam'iyyar PDP rijista domin yunƙurin magudin zaɓe da suke yi. Ina ganin ita wannan ƙungiyar za mu dawo da ita mu karanta rahoton, kuma su yi kariyar ƙorafe-ƙorafen da ita jam'iyyar PDP ke yi akan abin da take zargin gwamnati na ƙoƙarin yi na magudin zaɓe a shekara ta 2020.
Amma zan so ba wai mutum ya sha shaƙe ya zo yi ta magana kai ta Ok, nasu.
Gundari nasu za mu karanta muku, sai ku kare kanku.
Ok, a to ai to ne.
Kuma ina ganin kila idan Shi Shatima ya garzaya kotu, za mu dawo mu dubi implication na abin da ke ƙoƙarin kai gwamna kotu da kuma ku matsayin ku a matsayin
To in dai Shatima ya yarda da doka, motar nan da ya gudu da ita ya dawo da ita.
Kaga jiya ya ba ku ansa cewa shi ku koma wurin gwamna ya faɗa muku cin kyauta ba shi mota ko jam'iyya ba, kuma yana kalubalanta ku. Rahoton na nan mun saki, yana kalubalanta ku, ku je gwamna ya buɗe baki ya ce fati ya ba mota ba shi ya ba ba, yana da hujja, kuma wayanda an kai gaban su suna nan. A madadin dukkanin wayanda suka saka hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo muku, ni ana Sani Anka nake ce muku ma'asala.